A kasancewar ka fitacce a cikin harkar nan ta Kannywood, kowa mutane an riga an san ka, to kuma sai aka ji an ce ka daɗa ƙara ilimi a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Menene ja hankalinka har ka daɗa ƙara ilimi akan wannan masana'anta?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ake faɗi, shi ilimi kogi ne, ma'ana baya yawa. Duk iliminka akwai abin da baka sani ba. Duk tafiyar da kai cikin ilimi akwai inda baka je ba. To in kai har ka san me kake, to duk inda ka ji ilimi, ilimi baya yawa, ilimi baya isa. To za ka je ka ƙara akan wanda kake da shi, domin dole zai zama wani abun baka san shi ba. To a kasancewar na kai shekara 20 a cikin sana'ar fim ba yana nufin na iya komai a cikin sana'ar fim ba. Abu da yawa ban san shi ba. Shi sa a duk sanda na ji ilimi bana ƙasa a gwiwa, nake iya ƙoƙari domin in ga na zo na ƙara. A musamman a wannan lokaci da muke ta yunƙuri mu faɗaɗa basiranmu, ma'ana mu faɗaɗa basiranmu, ma'ana fina-finanmu su canza salo. Masu kallo su gane cewa idan da ana kurakurai to mu rage kurakuran da muke yi. Ta yaya za mu faɗaɗa wannan basira tamu a gani a cikin fina-finanmu? Shine ta hanyar ilimi. Ma'ana abin da da ba mu san shi ba yanzu mu san shi. Idan mun zo fina-finanmu za mu riƙa shigarwa, masu kallon mu za su ga canji. Za a ga cewa lalle yanzu in ma da da ilimin muke, to yanzu mun ƙara ilimi akan wanda muke da shi a baya. Wannan shi yasa a duk sanda muka ji an ce ga ilimi na sana'ar fim, gaskiya ba ma ƙasa a gwiwa, muna fita da gudu mu je domin mu tabbatar da cewa mun samu wannan ilimi don mun san zai mana amfani da yawa a gaba.
A yanzu ana maganar ka daɗa samun ƙarin ilimi, amma a cikin masana'antar nan tana da faɗi, wani directing, producer, waye da sauransu dai, wani riƙe ma kyamara yake yi. A kai a wanda fanni ka ƙaro ilimin a ciki?
To alhamdulillahi, akwai ilimi da ake kiransa general film making. General film making yana nufin film making ta ko a kowanne ɓangare. Shi aka koya mana a wannan makaranta mai suna Classical Film Modern Academy. An koya mana general film making, ma'ana film making ta kowanne ɓangare. An koya mana rubutun labari, an koya mana yadda ake fita a shirya fim, an koya mana yadda ake directing, ma'ana ba da umarni na fim, an koya mana duk wani ɓangare da ka sani. To a wannan ɓangarori da ka koya, ko da a ce ni yau producer ne, ni mai shirya yake nan, ba yana nufin in na je na koyi kuma yadda ake rubuta labari ba zai mun amfani ba. Zai mun amfani ta hanyoyi da yawa, ko ta hanyar wani lokaci idan mai rubutun labari ya rubuto labari ya kawo mun na duba, zan iya ba da tawa basirar a ciki ko wani gyara sakamakon an taɓa koya min yadda labari ya kamata ya zama. To wannan shine ɓangaren da na karanta. Kusan ɓangarori da dama aka koya mana a wannan makaranta, kuma muna sa ran dukkan ɓangarorin da muka koya za su yi mana amfani a cikin wannan sana'a mai albarka insha Allah.
Kenan yanzu dai mutane su zuba ido cewar lalle aikinka da zai zo wannan na nan gaba sai ya fi wanda kai ba aikin.
Insha Allah, dama a haka muke mu. Duk wanda ya san kamfanin Almubarak International Film Production, kamfani ne da ko da yaushe ni dama a fim ɗina na gaba ya fi na baya. Duk yau in na maka fim ka kalla, gobe na ƙara saka wani, to ya fi na jiya. To saboda haka a wannan dama tsari ne na Almubarak International Film Production Limited, tsari ne na ganin muna ci gaba ko kuma muna ƙara ɗaukaka aikinmu yana wuce wanda muka yi a baya. To ko da ba mu karatu ba ka muke, balle yanzu da muka samu ƙarin ilimi. To insha Allahu ina albishir ga masu kallon fina-finan Almubarak International a cewar ko da a tashar YouTube in suka shiga za su ga bambanci a irin fina-finanmu. Duk da dama muna samun yabo daga masu kallo, ba mu taɓa fim ɗin da bai faranta musu ba, domin har suna ikirari in suka ga fim daga kamfanin Almubarak International Film Production Limited sun san mai kyau ne, domin mu ba ma fim sai mai ma'ana. To in Allah ya dai za a ga canje-canje da yawa, za a ga inda ilimi zai shigo ciki yawa, inda basira za ta faɗaɗa, abubuwa su ƙara inganta da izinin Allah.
Muna godiya da wannan dama da ka bamu.
To ni ma na gode, Allah saka da alkhairi.
Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci.